Tarihin duniya a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV. A wannan shiri namu na tarihin duniya da muke kawo muku a yau, za mu duba wayewar kan ɗan adam ta farko, wato abin da ake kira civilizations, wato yadda mutum ya fara samun tsarin rayuwa mai kyau bisa yadda ya kamata ya tafiyar da ita a matsayinsa na ɗan adam. Kafin samuwar wayewar ɗan adam, mutane sun kasance suna rayuwa ne a cikin dazuka, tsaunuka da kwazazzabai. Sun dogara ne da abin da suke samu kai tsaye daga yanayi, kamar farauta, kamun kifi da tattara 'ya'yan itatuwa. Ba su da wurin zama na dindindin, sukan ƙaura daga wuri zuwa wuri domin samun abinci da tsira daga hatsarin dabbobi ko canjin yanayi. Gidajensu na kogwanni ne ko tantuna, kuma babu tsarin shugabanci ko doka da ke jagorantar rayuwar ɗan adam a matakin rayuwarsa na farko. Rayuwar ɗan adam ta kasance mai sauƙi amma cike da wahala a wannan lokaci. Ɗan adam ba shi da kayan fasaha ko ilimi da za su iya sarrafa yanayi ko kare shi yadda ya kamata. Ɗan adam ba shi da harshe na tsari ko na rubutu, babu kasuwanci ko dokoki da sauran abubuwan da ke tabbatar da ci gaban ɗan adam a wannan lokaci. Wannan lokaci ana kiransu prehistoric era a turance, wato kafin rubuce-rubuce su fara kenan. Sai bayan dogon lokaci ne wasu al'ummomi suka fara sauya rayuwarsu daga haka zuwa rayuwa mai tsari da ci gaba. Wannan shine abin da ake kira wayewar kan ɗan adam ta farko a tarihi, wato civilizations. Wayewar kan ɗan adam ko civilization, kamar yadda muka faɗa a turance, na nufin wani mataki na ci gaban al'umma inda mutane suka ƙirƙiri tsari mai zurfi da ya haɗa da siyasa, al'adu, ilimi, gine-gine, addini da fasaha. Wannan ci gaba ya faro ne lokacin da mutane suka daina yawo a daji, suka fara kafa garuruwa da tsara dokoki da shugabanci. Sun fara gudanar da rayuwa cikin tsari, suna gina gidaje, suna yin noma da kuma gudanar da harkokin kasuwanci da zamantakewa. Wayewar kan ɗan adam ita ce ke haifar da samuwar shugabanni, tsarin majalisu na tafiyar da tsare-tsaren rayuwa, harsuna masu tsari, tsarin rubuce-rubuce, makarantu, addinai, gine-gine masu girma da kasuwanni domin hada-hadar yau da kullum ta buƙatuwar ɗan adam. Ta hanyar wannan wayewa, mutane sun fara haɗuwa a cikin birane da garuruwa, suna zaman lafiya a ƙarƙashin doka da tsari. Wannan matakin ci gaba ya bambanta sosai da rayuwar da mutane ke yi kafin hakan. Alamar farko ta wayewa ita ce kafa garuruwa ko birane. Misali, a ƙasar Babylon an kafa birnin Ur, a Masar akwai Memphis, sannan a gaɓar kogin Indus akwai Mohenjo-Daro. Waɗannan biranen na da tsari mai kyau, akwai tsarin tituna ko kuma hanyoyi da suke sadarwa, akwai rijiyoyi domin samun ruwa, gidaje na zama da kuma kasuwanni domin buƙatuwar yau da kullum. Wannan alama ta cewa mutane sun fara rayuwa mai ɗorewa a guri guda. Kuma waɗannan birane ko garuruwa da muka faɗa suna cikin garuruwan farko da ɗan adam ya fara kafawa domin zamantakewa. Na biyu, akwai rubuce-rubuce wanda ya ba da damar adana tarihi, kasuwanci da koyarwa. Don haka kenan rubutu yana ɗaya daga cikin abin da ɗan adam ya fara yi da yake nuna cewa ya waye, ya fara zama cikakken ɗan adam. Sumerawa sun ƙirƙiro tsarin cuneiform, wato tsarin rubutu. Masarawa sun yi amfani da tsarin rubutu na hieroglyphics, yayin da Indiyawa suka ƙirƙiro Sanskrit. Waɗannan rubuce-rubuce ko salon rubutu sun zama gado mai muhimmanci da ke bayyana tarihin rayuwar wayayyiyar al'umma. Haka kuma akwai tsarin gine-gine da fasahar gine-gine. Masarawa sun gina pyramid, wato dai dalan nan ta kabarurrukan fir'aunoni masu nisan shekaru 1000. A Mesopotamia an gina ziggurat, sannan a Roma aka samar da manyan tituna da gidajen wasan motsa jiki. Waɗannan gine-gine sun nuna cewa akwai ƙwararru da tsari mai kyau da ke bayan ci gaba da kuma ke nuna ci gaban al'umma. Wayewar kan ɗan adam ta kuma haifar da tsarin siyasa da mulki.
Inda ake da sarakuna, manyan majalisu masu kula da tsarin tafiyar da zaman al'umma da dokoki. Wannan ya hana rikice-rikice da yaƙe-yaƙe, ya kuma samar da zaman lafiya da ci gaba. Haka nan akwai tsarin shari'a inda laifi ke da hukunci, wato dai duk wanda ya laifi ya san ga hukuncinsa, da kuma ikon jagoranci da ake bi bisa doka. Bayan haka akwai addini wanda yake haɗa mutane guri guda, wato dai addini ma yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewar ɗan adam ya waye. Masarawa sun yi imani da rayuwa bayan mutuwa. A cikin China, Buddanci da Confucianism sun zama ginshiƙai na zamantakewar al'umma. Wannan ya taimaka wajen gudanar da rayuwa cikin tsari da tsoron Allah ko wani iko na sama. Misalan wayewar kan ɗan adam a duniya sun haɗa da wayewar kai ta Mesopotamia, wato dai birnin Sumer da Babylon. Ita ce mafi tsohuwa ko kuma mafi daɗewa a duniya. A wannan yanki ne jama'a suka fara tsarin rayuwa mai tsari da kafa gidaje domin yin garuruwa da rayuwa bisa tsari. Wannan wayewar kai ta Mesopotamia ta fara ne a yankin kogunan Tigris da Euphrates, wato ƙasar Iraki ta yanzu, kimanin shekaru 3500 kafin haihuwar Annabi Isa. Mutanen Mesopotamia sun yi amfani da cuneiform kuma sun samar da shari'a da tsarin dokoki na Hammurabi, wanda har zuwa yau ana iya amfani da su a wasu yankuna na duniya. Akwai kuma wayewar kai ta Masarawa, wato ƙasar Masar, wadda ta samu ko ta kafu a gefen kogin Nilu, kuma an kafa masarauta ko birane manya-manya tun kusan shekara 3100 kafin haihuwar Annabi Isa. A wannan lokaci, ƙarƙashin Fir'auna Narmer, Masarawa sun fi kowa ƙwarewa gurin gine-gine da lissafi, har sun ƙirƙiri kalanda da tsarin likitanci, wanda ya ba da tsari mai kyau na tsarin likitanci da ya biyo baya a duniya. Akwai kuma wayewar kai Indus, wato yankin India a yanzu, wadda ta samo asali a yankin India da Pakistan a yanzu, kuma an samar da wani muhimmin birni ko muhimman birane guda biyu na Harappa da Mohenjo-Daro, kuma sun nuna cewa mutane na da tsari mai kyau a zamantakewa na waɗannan gurare. Akwai kuma wayewar kai ta yankin China, wanda yake a gabashin duniya mai nisa. Masarautun Shang da Zhou su suka kafu a wannan yanki na China, kuma su ma sun kasance gurare na farko da ɗan adam ya fara zama ya rayuwa mai tsari a tarihin duniya a farko. To, tsarin rayuwa da wayewar kan ɗan adam a yau. Wayewar kan ɗan adam ce ta samar da tubalin da duniya ke ɗorawa har zuwa yanzu, wato dai tun asali daga cikin abubuwan da muke morewa a yau kamar gwamnati, kasuwanci, makarantu, harshen da muke amfani da shi, duk tushensu na cikin wayewar da aka fara yi dubban shekaru da suka wuce. Wato dai matakin farko na wayewar kan ɗan adam wanda ake kira classical civilizations a Turanci, ko ilimin lissafi da likitanci da muke amfani da su a yau, asalinsu daga waɗannan tsofaffin al'ummomi na farko suka samo. Har ma fasahar rubuce-rubuce da aka samo a wannan lokaci ita ce ta ba da damar samun littattafai, bincike da adana tarihi. Wayewar ɗan adam wani babban mataki ne da ya bambanta da ɗan adam da dabbobi, ya bambanta ɗan adam da sauran halittu, musamman dabbobi. Ita ce hanya ta ci gaba da bunƙasa al'umma da suke bi. Idan muka fahimci yadda aka samu ci gaba a baya, za mu san irin rawar da za mu taka a gina makomarmu ta yanzu. Don haka dai a irin salon da al'ummomi na farko a tarihin duniya suka bi na wayar da kan rayuwarsu yana da tasiri da kuma ba da ilimi ga yadda mu ma za mu iya rayuwa ko mu ɗore akan tsarin rayuwa mai kyau na wayewa a duniya. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirin namu na tarihin duniya, inda muka taɓa tsarin wayewar kan ɗan adam na farko a duniya, wato classical civilization. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu da wani sabon bayanin dangane da tarihin duniya. Sai an ku.